Yanzu nan ƙasar aka ce mana an cire subsidy na mai. Zan buga wannan misali don subsidy ba shi ke ci da mu ba, ba shi ke shayar da mu ba, rayuwar mu ba ta hannun subsidy, amma haƙƙi ne na ƙasa gaba ɗaya, da musulmi da wanda ba musulmi ba, haƙƙi ne namu dukkan mu gabaki ɗaya. Ashe 'yan siyasan nan da kuke ta gara kanmu, kuna ta buga mu, ai an cire subsidin, amma dai har yanzu ba a san inda kuɗin ya shiga ba, amma dai ana nan ana bincike, ana kaza. Sai ga ɗaya daga cikinku, precisely gwamnan jihar Imo, wanda ake kira Hope Uzodinma, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar gwamnoni na jam'iyyar da ke ci a yanzu, shine chairman na forum nasu gaba ɗaya, wanda duk abin da ake yi da shi ake yi. Da Allah ya tashi bayyana gaskiyar al'amari, sai rikici ya auku tsakaninsu dangane da kuɗaɗe da suke tarawa. Kowa ya san wannan, suna tarawa saboda aiwa amalo ko kamfen biliyan 800. Biliyan 800 da ita za a yi amfani a sai ƙuri'unku, da ita za a yi amfani a sai shinkafa a raba muku, da ita za a yi amfani a sai malamai, da ita za a yi amfani a sai sojoji, da ita za a yi amfani a sai 'yan sanda, a sai DSS, a sai wane ne, a sai wane ne. Biliyan 800 ɗin nan, sai gashi mutum guda ya handame, ya cinye shi kaɗai. Sata ta saci me? Sata ta saci sata. Da ƙura ta yi ƙura, akaramukumullahu, sai ga Hope Uzodinma yana cewa ba wai maganar revenue allocation da ake ba kowace jiha ba duk wata. Kusan duk wata ana zama a ce jihar Kaduna a bata kaza, jihar Kano a bata kaza, jihar waye. To banda wannan, wancan subsidy din, kuɗin subsidy ɗin nan wanda aka ce an cire, ashe ana ta tara kuɗin, ana ta tarawa, kuma da suka ce ba su san inda ya shiga ba, ashe ƙarya suke yi. Wannan mutumin dai da kanshi ya ce duk watan duniya, duk watan duniya, duk wani gamna a Najeriya ana ba shi naira biliyan 700 zuwa naira biliyan 800. Ka ɗauki adadi na ƙasa, muƙaddara biliyan 700, biliyan 100, 100 har 700 a shekara. Idan gwamna ana bashi biliyan 700 misali a shekara kenan, nawa ya samu cikin wancan kuɗin? A'a, ai abu mai sauƙi ne ai. 7 sau 12 nawa zai baka? Eh, 84 ko? In ka ɗauke shi biliyan 700 sau 12, to in ka ɗauki bakwai ka yi sau 12, zero zero kawai za ka ƙara a gaba. Sannan sai kai wannan adadin sau shekarun da suka yi, shekara 3 yanzu. Haka Kaduna ta samu, haka Kano ta samu, haka Katsina ta samu, haka Sokoto ta samu, Kebbi ta samu, Zamfara ta samu, wane ne, Niger ta samu. Shi yasa na taɓa gaya muku labari, ina mamaki, akramakumullahu, a ce ga gwamna shugaba na al'umma ya zo taron jama'a yana rawa, ana buga mai ganga, yana rawa, yana twist. Ni na daɗe ina mamaki. Ɗan jarida ya mai tambaya, wai kai me ya sanya ne duk taro, ranka ya daɗe, sai aga kana rawa? Ya ce, eh, muna yin rawa ne saboda muna jin daɗi. Babanmu kuɗin da yake bamu, babu wani wanda ya taɓa bamu irin wannan kuɗin. Ubansu Omoloko.
Wani kuma shi yasa yake cewa ba a taɓa yin wanda ya kula da al'amura arewa ba duk cikin shugabanni gaba ɗaya irin wannan shugaban Amuloko. Saboda kuɗi, an turo kuɗi, an turo kuɗi. Jama'a, wannan kuɗin wallahi da za a tafiyar da shi yadda Allah, ba a ce ku azurta kowa ba, amma matsalan tsaron nan inda za a sa shi a kwana nawa za a yi? Ko yaƙin duniya za a yi, wannan kuɗin aka tara aka ce a tunkari yaƙin duniyar nan, in Allah ya so ya da za a ga amfanin abu. Amma ba za su yi ba. To ina kuɗin suke? Ina kuɗin suke? Wannan magana ba ni na faɗi ba, gwamna ne dan uwansu, kuma kowa ya san wannan. DSS ga sunan ba su da aiki, kayan aiki, sojoji ba kayan aiki, waye ba kayan aiki, yan albashi babu shi, security alamar duk abin da aka ce na security ne sai ga an gurɓata shi, an gurgunta shi. Ba maganan ilimin ake ba, ba maganan kiwon lafiyan ake ba, ba maganan jinanan mutane ba, ba maganan babban al'amari ake addinin Musulunci ba. To irin wannan katobara, irin wannan ƙasa da muke ciki, jama'a, idan ba mu koma wa Allah ba, wa zai mana maganin wannan abu? Zaman da muke gindin mai shayi muna hira, a'a, hayaniya a rediyo, wallahi tallahi ba mai mana maganin wannan sai Allah. Kuma insha Allah Allah zai mana maganin su, Allah zai mana maganin su. Don wannan zaluncin kad balagha sailu zuba, zaluncin ya kai inda ya kai, zaluncin ma na rashin kunya, zaluncin rashin tsoron Allah. Ba a kunyar Allah, sa'an nan ba a kunyar al'umma, ba a yi. Yanzu gashi abin da suka shirya, akwai buhun shinkafa, akwai kuɗaɗe da pamphlet, wannan yar takarda da hoton shugaban ƙasa. Nan wurin kamar tebur ne, an zo an jera kuɗaɗe ga sunan da mai a yanan kuɗaɗe ga su, ga hoton shugaban ƙasa, ga wane ne. Sai ya dama abin da ya kamo Operation Show Your Voters Card. In ka zo ka nuna katin ƙuri'arka, eh, ita ce, shikenan, sai a ɗauko ɗan ɗauri guda ɗaya na kuɗi, sai a naɗe da wannan hoton shugaban ƙasa ɗin, sai a miƙa maka. Can kuma ga mai rabon shinkafa, shi ma a jikin buhun akwai hoton shugaban ƙasa, akwai hoton wane ne, sai a miƙa maka. Wato ma'anar maganar shine gashi an saye ka da wa'annan 'yan kuɗin, da kuma EFCC tana kallo, ICPC suna kallo, security agents suna kallo, police suna kallo, duk wani wanda yake ya kamata ya kama su suna kallo, ana yi ba a yi ba. To jama'a, kun je kun karɓa, kun karɓi naku, ba ku karɓa ba, kana da buƙata? Eh. Ba ka iya kau da kai? Eh. To je amso. In ka amso takaddar da aka baka mai hoton gunkin, ka kyakketa ta, ka cuna mata ashana ta zama toka, ka buɗe buhun shinkafa da iyali ku ci. Kuɗin da aka baka ka sayo kaza da nama ku yi farfesu ku sha a gida, dama sun hana ku da gangan. Ranar zaɓe ka je ka zaɓi wanda in ka tsaya a lahira Allah zai ce ka yi daidai. Laifinka ka zaɓa don ya baka, kuma ka san mugu ne. Yanzu in Sunusi ya zo nan masallaci ya shimfiɗa irin wannan, ba ni sunan shi, menene, tebur, ina raba wannan kuɗin, za ka ga EFCC yanzu su shigo masallacin nan. Wallahi malam, kai ba ma wannan ba, a ga wasu 'yan kuɗi na fita hankali a account ɗina, za a yi blocking. A ce to in na zo bincike, dama akwai ma'aikata an sanya su a dafe ne. Amma su a bayyana suke yi yanzu, ba kunya, saɓan Allah ɗin ba ma a ɓoye ba. Saboda haka jama'a, malamai suna ta kiran mu ne, Mu koma yayin da muke yin irin waɗannan ibadu, kar mu mance kuma mu riƙa addu'o'i. Abin da ke gaban mu na waɗannan musibu, Allah ka yi mana maganin shi. Domin kada ya zamana, gafata malam, mu ba mu ci a duniya ba kuma a je lahira kuma a ci dukan tsiya. Ba ruwan Allah, ba ka ce kai baka ibada ba, ya wallahi ya Allah, ai na rayu ne zamanin amaloko, na ci kwakwa ce to amaloko, to shikenan. Ba ruwan Allah da wannan. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka ji kanmu. Akwai abubuwa da yawa hankali bai iya ɗaukan shi, hankali bai iya ɗauka. To dama hankali idan babu shari'a ba hankali ba ne. Duk hankali in ba shari'a ne ke gaban hankalin ba, to hauka ne. Ƙa'ida shine shari'a ta wuce gaba, hankali ya bi shi, to sai a zauna lafiya. Kuma mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu kiyaye ibadun nan don Allah, mu kiyaye azumukan nan da malam ya mana bayani, musamman daga 1 ga wata zuwa 9 ga wata, kamar ma musamman ma wanda malam ya ce mana na Arfa. Ka tashi daga 1 ga wata, 8 ga wata ka yi aikin ƙwarai, 9 ga wata dama Arfa ne. To ibadu ne masu ƙarfi ƙwarai da gaske. Kuma ya mu yanda muka rena kanmu ɗin nan, mu riƙa taimakon kanmu, mu riƙa taimakon kanmu, shi ma ibada ne. Mahajjatanmu kuma suna can, mu ta musu addu'a. Wanda Allah ya kaddare shi da zuwa ko Allah zai kaddare shi da zuwa, to dai gaba ɗaya Allah ka sa a yi aiki wanda yake karɓaɓɓe. Kuma Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah, halayyar mu ne ya sababa mana shiga cikin wannan musiba. Allah ka yaye mana wannan musiba. Domin in muka ce wai duka sai mun zama 100% mun gyara musibun nan, Allah ya yaye mana, wallahu alam, babu rana kenan. Saboda har yanzu malam, duk kashe-kashen nan fa da muke ciki, kuma har yanzu ana yi. Ko kwanan nan jihar Kebbi sun kama wani custom da ran shi suka kona shi, three star, suka kona shi sai da ya zama toka. Kuma mutanen ba matsalar su ba ne. Jam'iyyar kaza, wani yayi tsalle ya shiga jam'iyya kaza, wani in ba wani ba. Wajen kinkime kinkime ma ku je ku wani ya ɗauko wani. To akwai dai ranar talla zai zo ko? To bari ran da za ku tallata mana kanku sai ka zo. Kai fa, eh, muna tare. Malam, a wannan duniyar tamu ne muka yi gwamna, yana gwamna a jihar shi, ya ce duk wani wanda ya zo daga jihar Arewa sai an mai menene? Sai an mai rijista. Bayan an yi mai rijista sai an yi mishi ID card, kuma duk inda zai je ya makala a wuya a jihar tashi dan a gane cewa dan arewacin Najeriya ne. Saboda yan arewa yan Boko Haram. Wai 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 yanzu wai har da wannan, wai shi dan ya rena mu. Wai wai to ku zo. Za ku ci ubanku. Yawa, ku zo. Allah ka sa mu gama lafiya.